من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 6 ga watan 9, watan Ramadan, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1443. Allah ta'ala muke roƙon ya yi mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna dai cikin Suratun Namli, aya 27 ko zuwa 28, haka aka haka ne. Inda can mun taso daga maganan hudu-hudu ya fita, kuma an kama shi a matsayin ya fita. An sa sharuɗan da za a ba shi ladabi, ya dawo kuma ya faɗi dukkan uzurorinsa da kuma irin abin da ya aikata. Yanzu abin da ya rage, rahoto ya kawo ya karɓu ko bai karɓu ba, shi ne za a shiga. Bayan bayani da yi, fasalimal hudu-hudu hina alqa ilaihi hadha an-naba al-azim. Hudu-hudu ya samu kuɓuta, ya samu fita daga wannan shari'a da ya shiga ciki lokacin da ya jefa wa Sulaimanu ko ya yi wa Sulaimanu bayani hadhan naba al'azima, amma ya kama da jefawa ai, tunda kawai labari ne da bai yi tunaninsa ba, kawai sai gashi an wurgo masa irin wani labari abun mamaki kamar mafarki. Wata ajjaba Sulaimanu kaifa khafi alaihi. Kallon ya koma sama, tunani ya koma kan abin da ya yi magana. Sulaimanu alaihi salatu wassalam ya yi mamaki, ya yi ta'ajjubi yadda wannan magana ta ɓoyu a gare shi. Wakala musabbitan likamali aqalihi wa razanatihi. Ai har yanzu dai yana nan bai fita akan wannan gargara ba. Musabbitan likamali aqalihi, yana magana yana mai tabbatar da cikan hankalinsa da irin nitsuwarsa. Tunda wai ba kada ka yi zato in ka dawo ka ce kaza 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 a abu irin yadda mutane suka ɗauka yau, shi kenan sai da ce maka to masha Allah, shi kenan, to masha Allah, an karɓa shi kenan. Ha, magana kai za a bi magana a tabbatar haka yake. Dole za ku yi sauran aiki babba a gaba. A yanzu dai ba dama matakin da aka ɗauka a aiwatar da shi ɗaya matakin ta inda in ba don wannan ne ya tabbata ba, to ɗayan biyun can ne zai auku. Kila ɗayan biyun ma zaɓa za a yi, za a duba mai ya fi cancanta ne a yi masa yanzu. To yanzu ga wannan ɗin, wannan dai ya ɗan hau kan za a duba magana. Ce sanan zuru a sadakta am kunta min alkazibi. Za mu duba Magani. Gaskiya kake faɗi wannan magana da wannan abun da ka gano gaskiya ne? Am kunta minal kadhibin. Ashe kenan yanzu mutum ba zai ji labari sai ka ɗauka haka ba. Akwai mutumin da zai ji labari a gidan rediyo sai ya ɗora. Kuma ka je ka tarar ya fiffike, ya dage maganan nan da aka faɗi gaskiya ce. Ya zai zama haka? Nawa magana aka sassaƙa ta, aka tura ta, aka ce kaza kaza ne. In kana bibiyan abu, kila sai ran da aka sassaƙa a kanka, la'alla ran nan za ka gane. Irinsa ne na kan ce Allah ya kiyaye ranan gane karatu. Ga abun da aka yi maka, kai wannan abu a kanka yake, sai ka ji an ba da wani labari daban. Kuma duk inda ka shiga abin da za a ce maka, ashe kaza ya faru, ashe kaza ya faru, kana ba haka ba ne ba, ga fa yadda aka yi, wani ya yadda, wani ya yadda. Kai ko da gidan kai ma ka je gidan ka shiga ciki, kai ma ka yi fuffukakka, ka yi menene ɗinka, ka je ka faɗi, sai ka ga kaɗan ne suke gane, sai ka ga wata musifa wancan abun da aka baza a farkon nan shine ke yaɗuwa. Saboda haka nan magana idan ta zo, magana ce ka yi, amma masu hankali za su bi magana. Sadakta am kunta minal kadhibin. Aikinta wannan ma da ya kamata a duniyar musulmi ya zama ka tamkar wata sara. In mutum ya ba da labari ce masha Allah, to na Annabi Sulaiman. Shi ke nan bari magana iyana. Yanzu je ka na Annabi Sulaiman. Tun da shi alhamdulillah. Yahdikum Allah wa yuslihu balakum wa yaghfirullahu li wa lakum. Ga wani mataki da ya ɗauka gaba shi. To amma shi ma wancan ma kowace magana sai dai a ce mata ai sanan zuru. Idhab bi kitabi hada. Zo ka tafi da takardar nan tawa ko da wasiƙata. Wa sayati nassuhu. Shi kitabu namiji ne kenan. Abin da ke cikin littafin zai zo. Amma dai yanzu kawai kaman an ma rubuta an gama idhab bi kitabi hada. Kaga ba musamman a ciki ba. Bayanin abin da ke ciki zai zo. Fa'alqihi ilaihim, ka jefa musu shi. Ka kai musu shi. Thumma tawalla anhum, daga nan ka ɗauke kanka daga gare su. Ai kaman ka ɗauke kai ya ɗauke, amma hankali da ido da kunne na wurin. Ai ista'khir a gaira ba'idi, ka tafi ba nesa ba, kaman ka fita harkan su, aikinka takarda, kuma ka kawo takarda ka gama aikinka, amma kai ma ka san na sani. Ba wai shi kenan kawai ka kama hanya ka tafi inda za ka je ba. Takardar da ka kawo kafin ma su rubuto su kawo ta su ba da ansarta da menene za ka zo da labari. Fanzur ma za yarji'una. Ai ma sai aka fito da maganan fili. Ya Allah, saboda masu koya. Menene za su tattauna ainihin gare ka, za su dawo da shi, yaya lamarin zai kasance. Da wannan kaga hi isa mutane na son a tura su wakilai, amma ba kowa ake turawa ba. Sai mai ƙwaƙwalwa, sai wanda ya san me yake yi. Ilaika wa ma yataraja'una bihi. Me za su kai karan kanka, ya za a yi da kai, sannan me za su tattauna a tsakaninsu.
Maganan da suke muku shi ba ifi damun ku ba. Su karan kansu ya suke tattaunawa, ya suke yamutsawa a tsakani. Inda wani abu za ka gan shi a tsakiya, inda wani abu za a ɗauka a tsakiya, a nan za a samu matakin da za a ɗauka. Za a yi amfani da abin da ya gudana a wurin.
Karmakalla. To su a nan a zuwan ba su san yana tare da su ba.
Shi Eh.
Hudu huɗu. Ba su san yana jiran abin da za su tattauna ba.
Zai yi ba sani ba, kuma kila yana da irin wani kunne na daban. Tunda kaga in aka kawo ko sun sani, ka miƙa takarda. Ko? Kaga ba ka koma ka tsaya ba, ai kaga ba za ka wannan tsuntsu akwai alaman hankali ba an miƙa takarda sai an ce to fita waje. In ba ce fita waje ba ana na ana abin nan. Ya koma gefe kawai ma ba wurin sa yake ba. Nan ko idonsa na kai. Yana kallon yadda shu'urin jikinsu ma yake. Yana kallon yadda magana ta yi ne ko ba ta yi ba ne ba, ko sun harzuka ne ko sun yi menene duka da ina nan tunda ba za a fitar da shi ba. Wanda wannan tsuntsu da ya ɗauko ya zo da takarda ba za ta kama shi ba. Ba san menene zai biyo baya ba. Kuma man nan da za a ƙara sai ce kai an ci gaba da, amma baya aka yi. Tunda yanzu ba a da yadda za a horar da tsuntsu ya kai, ana horarwa amma bai kai irin wancan lokacin ba. Tunda ai ta kai martaban ana aiken tsuntsun, ba sai annabi ba, ba sai na mu'ujiza ba. Annabi Sulaimanu akwai mu'ujiza, shi na jin shi ya amfani da shi sama da kowa, aikinsa sama da kowa, amma ana tura sako ta tattabara. Akwai sarakunan da sun kai su turo tattabara ta kawo sako. Idan gari ya ƙwace mai aka zagaye shi ba shiga ba fita, to ta tsuntsaye ne za a dinga tura labari, su ma ta tsuntsaye za su dinga turo labari. Kaga an katse waya, an katse waye, an sake to lokacin sai dai tsuntsaye. Shi ko tsuntsu ba ruwan shi da waya. Sararinsa na da faɗi. In aka sako guda 20 da wuya a harbe biyar, 15 sun kai labari ga abin da ake ciki. Su ma masu turowan haka. Ka san ko an ci baya. Ba da za a haɗa tsuntsu da waya. Inni fa dhahaba bihi fa alqahu alaiha, fa alqahu alaiha. Ya tafi sai aya man faɗi ayan ba ko? Aya 29 aka dunkule ta har zuwa 31. Fa dhahaba bihi fa alqahu alaiha. Ya je ya jefa takarda gare ta, ko ya mika takarda gare ta. Faqalat liqaumiha, ta ce wa mutanenta, to ya ma ne wacce irin shiga ya yi, ko suna da tsuntsaye ne har ba a damu da shi ba, har dai gashi ya shigo harkanta. Inni ulqiya ilayya kitabu karim. Kaga a cikin majalisa ne ya kai ta, suna tsakiyar mitin. An jeho min da littafi mai karamci, mai daraja, ai jalilul miqdari. Wannan wasiƙa tana da matuƙan daraja. Min akbari mulukil ardi. Ita takardar ta zo daga mafi girman sarakunan duniya. Thumma bayyanat madmunaha, daga nan ta yi bayanin abun da takardar ta ƙunsa. Faqalat innahu min Sulaimana wa innahu Bismillahir rahmanir rahim. Allah ta'alu alayya wa atuni muslimi. Haka abun da ke dunkule. Ai la takunu fawqi, kada ku kasance sama da ni in za ku zo, ku zo a matsayin ƙasa, ba wai za ku zo min a matsayin ku abokaina ne ba. Kada ku nuna min girman kai, ku zo min kuna masu ba da kai a matsayin masu sallama min ragamar dukkan komai.
Kada ku shigo a matsayin ziyara kuka zo, kun zo ne ku gaisuwa ce ta ziyara ba. Ba gaisuwa ne sarki ya zo ya gaida sarki ba, a ku zo a ƙasa. In za a yi abun a yi. Ba wai a matsayin ku abokai ne za ku zo abokai ba, ku zo ne a matsayin kun ba da kai. Sannan kuma ba za a tambayi ya zan yi da ku ba, sai yanzu lokacin kuma kun ga irin mu'amalar da za a yi. Shi dole ga yadda za a yi, su kuwa ba su da ikon tambaya. Mulki ne kawai tsagwaron ɗinsa. La takunu fawqi bal ikhda'u tahta sultani. Maganan ma ta fito fili. Lura ba Allah ta'alu alai.
Karan karan karan. Shi wannan matsayi ne ke sa a irin wannan maganan bai nuna girman kai ko wani jiji da kai.
Ai ba girma gaba idan misalin kana zaune da yanzu baka ga cewa da aka ɗauki kowa aboki ne. Ɗa abokin uba ne, ɗalibi abokin malami ne, sarki abokin talakawa ne, da aka tafi a haka yanzu ba ga yadda mulkin ya zama ba. Umar haka ya ɗauka, idan Umar na yafa yafe mai faci haka yake a cikin jama'a daidai da kowa yake. Waige aka ce wata ran Umar ya yi waige haka, ba san zai yi waige ba, sama da mutum 15 suka zube a ƙasa saboda kwarjini daga Allah. Shi ne ya kama kuka, ina neman Allah ya gafarta masa. Ai idan mutum ya ji tsoron Allah, komai ma zai ji tsoronsa. Yanzu ba rashin tsoron Allah ya ja mana ba, ɓera ma ya raina ma a hankali a ɗaki. Wallahi ɓera ma ya hana maka abin nan da duka, ka ga ɓera ya gagare ka. Ka wuni kana toshe ramin ɓera yana ɓullawa. Ka wuni face toshe ramuka, ka wuni gyara silin, ka guni menene, ka wuni washe garin ka zo ka kwanta kan gadon ka sai ga ya leƙo ka. Ce kai, wallahi ban bi Allah ba. Da na bi Allah yadda na haƙi ɓeran nan da ya mutu. Ko da ya bar min wannan ɗakin da Allah ya raba ni da shi. Ban bi Allah ba. Ai an bar Allah ne. Hi isa ga baki ɗaya duk abin da zaka an zo an sakwarkwata komai an saba Allah ya ja layi. Ya ce ya ja layi ya ce wa ɗa kai ɗa ne, wannan ubanka ne. Ya ja layi ya ce ke mata ce, wannan mijinki ne. Ya ja layi ya ce wancan wa ne, wannan ƙani ne. Ya ja layi ya ce wannan shugabanku ne, wannan ku mabiyansa ne. Ga abin da i waje ba kai wa shugabanninka ainihin kaza, kai kuma shugaba ga abin da i waje ba kai wa 'ya'yanka. Kana ga haka ya samu wa'annan mabiyan? Ka duba nan gaba maganar za a kawai fa juya yayi ciki cikin jama'a saboda suna son shi, suna masa da'a, sun san bai cutar da su, ce waye zai zo min da gadonta? Wani taso daga inda ya taso, gani nan. Zan zo maka da shi nan da a tashi daga wannan majalisar. Bai yi magana ba. Aka gano da ya yi kaɗan. Wani ya ce in ka buɗe idonka kafin ka rufa shi zan kawo maka gadon. Yadda ka ake nema. Idan tana da mabiya shi ma yana da mabiya. Saboda bin Allah ne. Idan aka riga aka bi duk abin da za ka mutane, in dai saboda Allah za ka yi musu, sai ka ga maimakon su ƙi ka sai su ƙara bin ka. Idan ka shirya musu yaudara, ka tallabo ta nan, ka tallabo ta nan, ka samu ka kama su, sai Allah ya bakka da dabara. Ɗaya in ya sulla ya ɓata tsarin duka. Kowa fito masa da gaskiya. Jama'a, aikin Allah za mu yi. Idan kuna so mu ci gaba, wanda ya gaba zai yi bai fita. Shi kenan kawai. To za ka ga Allah na ba da nasara, Allah na ba da nasara. Duk abin da ya faɗi haka za a yi. Ina yayi yanzu ba za ka ce za ka yi wannan ba, za ka ce ka za ka yi wannan, to kai ma tsakaninka da Allah yaya? Annabi Sulaiman ba mai ibada ne ba, ka dubi fa babansa In yana tasbihi har dutse amsawa yake. In ya fara tasbihi duwatsu suna amsawa, namun daji gangarowa suke, itatuwa amsawa suke. Awwabi ma'ahu wattai. To a ce akwai wani wanda baya yi mai sujada ga rana. Ba lokaci ne na interfaith ba, a haɗu da masu bautan rana da masu bautan shi'a da masu bautan sufaye, a zo a taro da Yahudawa da menene, yan adam suke su taro. Ina mai bautan Allah ba daidai ke ba da sauran. Ba haɗuwa. Mutane da ake kiransu, ana kiransu ne ku zo mu yi aikin Allah, ga aikin Allah je, ba ku zo ka yi aiki ba. Aikin da ake na Allah ne. Don haka kaga kuwa ba ɗaga ƙafa ba lalama, mai sama da ƙasa yana magana ne da maganan Allah. Ya san ku dole za a yi haka. Ai sai an sake shiri. Sai an sake shiri. Irin wannan ne masu hankalin zuwa da kai. To in ko haka ne ba a fara ba, yanzu ne dai za a fara. Za a kai ga kai insha Allah. Bal ikhda'u tahta sultani. Baka gani ba annabi da aka ce masa za a bar Lata na wata 3 a wayar da kan mutanen kafin a rusa, ya ce na minti 1 ba a barin. Idan ba ku musulunta ba ku koma. Ku jira saƙo. Ba a barin gunki na minti 1. Har ƙasa ta musulunci ce, gunki nan zai sauka ƙasa. Na minti 1 ba za a bar shi ba. A bar mana Lata na wata 3, mu wayar da kan tsofaffi, mu wayar da kan mata, mu wayar da kan kaza, ta inda abin zai zo mana da sauƙi-sauƙi, ce na minti 1 ba za a bar shi. Maganan Allah sama da ta kowa take. Idan ka ce kai in an bi Allah jininka zai hau, to ba ya hau ba muke fata ya tashi, ya fice daga cikin jikinka. Allah za a bi. In kuma haka ba duk a taruwa tsaya. Bal ikhda'u tahta sultani wanqadu li awamiri. Akan haka kawai yake nema ku yi da'a ga lamarina. Wa aqbalu ilayya muslimin, ku ba da kai zuwa gare ni kuna masu ba da kai. Wa hadha fi ghayatil wijazati ma'al bayani tammi. Wannan magana ta Annabi Sulaimanu ta kai ƙololuwa wajen takaitawa tare da cikakken bayani. Fa innahu tadammana nahyahu anil uluwi alaihi wal baqa'i ala halihim allati hum alaiha. Lamarin tadammana nahyahu, anin ya tattaro hanin Sulaiman anil uluwi alaihi da ɗaukaka kansa. Tunda yaushe mai bautar rana zai zama sama da kai? Ya zo a matsayin aboki ko a matsayin wa? A mai bautar rana? Mai sujada ga dabba? Mai sujada ga marar baki? Bai halitta ba, baya ji baya gani. Ya zo a matsayin ƙasa. An uluwi alaihi wal baqa'i ala halihim, ya kyamace su zauna a matsayinsu allati hum alaiha. Wal inqiyada li amrihi, su miƙa wuya ga lamarinsa, wadda khuli ta ta'atihi. Wato shugabanci sai dai shugaba. To Hausa ce a cikin Hausa, ba kowa zai shugabanci ba. Mutane na neman shugabanci kuma kwata-kwata ba su cancanci shugabanci ba. Malalaci baya shugabanci, matsoraci baya shugabanci kwata-kwata. Mai matacciyar zuciya baya shugabanci. Ya za a yi kana matacce a ɗauki wuri a baka? Ai wuri sai dai ya mutu. Ana duba mai rai ne.
Wanda da ganinsa daga maganganunsa kamar za a yi shi ma aka fuskanci ba haka wace aje mana kaya. Matacce, malalaci, ha ba shugabanci. Sai dai dole za a tafi da shi. Za a tafi da shi. In bai kawo munakisa, in kuma ya kama sana'ar munafunci, to fa dole sai dai irin wannan a san yadda za a da shi, a ajiye shi a irin wuraren da ake ajiye munafukai, tun da tafiya dole sai da munafukan. An ce sun ninka mumini yawa. Har wani bawa daga bayan Allah yana roƙon ce, ya Allah ka halaka munafukai da ke cikin mu. Ɗaya riƙe shi ce, idan suka halaka za mu zama kaɗan, dabbobin daji ma za su iya cinye mu. Tunda 2/3 mutane da kake gani munafukai ne. 2/3. Wannan ya sa kowane sahabi ya mutu yana ɗarɗar. Wani ya samu sahabi sama da kaza, ce kowane sahabi yana jin tsoro kada shi munafuki ne. Ƙololuwa Umar ɗan Khattab radiyallahu anhu yana tambayan mai sirrin manzon Allah, wai don Allah wane am annabi bai ambace ni daga cikin munafukai ba? Yace bai ambace ka ba, amma ba zan ƙara wanke wani bayan ka ba. Kai kam na faɗi ma, amma yakan je tambaye shi. Har ka fidda rai za ka zama munafuki, kila ka gama zama munafukin ne, munafuncin ya yi ma katutu a zuciya. Hi isa kake ƙirga kanka cikin mutanen kirki kai. Saboda haka nan ta tsati. Don haka shugabanci za shugabanci aiki ne ba ƙarami ba. Shugabanci ba za ka shugabanci wancan ya zo ya gaisuwa, wannan ya zo ya gaisuwa, wannan ya zo ya gaisuwa. Kusan duk da ka samu shugabanci masu yi maka gaisuwa na farko farko na duk munafukai ne, duk maƙiyanka ne. Ka samu ne ku ci abinci. Daga inda aka ce ma to kula da wuri kaza, suka zo ba ni kaza baka ba su ba, sa mana kaza baka ba su ba, ɗaga min kafa a kaza baka ɗaga masa ba, daga nan sai a ce za ka je ana bazawa a gari an ɗora mara kunya. Kai yaron nan yadda yake cin mutuncin mutane, an ɗora mara kunya. Kai kuma idan baka da ilimi baka karanta rayuwar duniya ba, sai ka ce to gaskiya kai dai wannan abu baka hau wannan abu don a ci mutuncinka ba, don a ci mutuncin iyayenka ba, ga kayan. Duk irin wa'annan masu zuciyan ba sa iya jurewa, sai su ce ga kayan. Shi ko dama wanda dama yana nema ne ce sai da ce to kai in wannan ya haƙuri da wannan, kai ma in wannan ya haƙuri da wannan, to kai ma in wannan ya haƙuri da wannan, to kaga babu komai, kai kuma ka bari in an samu a baka naka, shikenan ita zama da su haka. Amma kai dai gaskiya kai ce a'a, hai wallahi ba ku shirya ba, ba wani mutum da zai hau kaina ci duniya. Ko ka hau ban sani ba, ka tabbatar ran da na ganka zan wuntsulo da kai ƙasa. Kai dai duniya za ka ci, in ko za ka taimaki addini zo mu yi. Ban ce ma komai, ba a ce ma komai, wanda zo kai kaza, in ka ga dama ka zo kai, in ka ga dama ka bari, kai dai ya kamata ka iya bakinka. Ka rage, kada ka yi zaton rantse-rantsen da kake wa mutum, wani daɗin baki da kake wa mutum cewar an yarda da shi. Yadda Allah ya baka wayo, shi ma wancan ɗin ya baka, ya bashi irin wayan. In za a yi aiki, aiki za a yi. Wa maji'ahum ilayhi, ainihin me yake wadda quli tata ta'atihi wa maji'ahum ilayhi wa da'awatihim ila al-islam, da kiransu gaba ɗaya zuwa ga musulunci. Wa fihi, nan in ka dunkule a wannan magana.
Karama kalla. Can ba kafin tsallaka. Da yake cewa wal baqa'u ala halihi.
Eh?
Wal baqa'u ala halihi.
Can do ka fara ba fa innahu tadammana nahayahu, nahaya Sulaiman kenan. Anil uluwi alaihi ku wal baqa'a ala halihim.
Na'am.
Ya fita?
Su su
Su kai su sarauniyar bai yadda su zauna a halinsu na kafirci ba.
na bauta. Na'am to.
Bai yadda da wannan ba.
Na'am.
Tunda ainihin tadamma kasa zo mana da su ta tsiya ce a duniya.
Kar su zo masa a matsayin su masu suna da wani abun bauta daban. Shi ne ta'alu alai allati hum alaiha.
Na'am.
Ko abinda suke kai na mulki, abinda suke na addini, su karyo gaba ɗaya kawai su taho. Wal inqiyada li amrihi. Kuma lalle sai su taho su yi da'a, tun da can naya nan sun yana bukatan inqiyada. Ya hana, yana nema kuma a aikata. Wal inqiyada li amrihi wadkhul tahta ta'atihi wa maji'ahum ilayhi, su zo gare shi, wa da'watahum ila al-islami. Gajeren magana, Allah ta'alu alayyan nan wato ne musulmi duk ya ƙunshi wannan.
Na'am.
To nan taliki akan maganar nashi, wa fihi, a cikin wannan magana ta
Allah ta.
Annabi Suleiman, istihbabu ibtida'ul kitabi bil basmala kamila. Ana son fara wasiƙa da bismillah cikakka, walau karihal mulhiduna. Ko da mulhidan wannan zamanin sun ce ai wannan baya daga cikin liga, ai wannan ya nuna addini, yo ai wannan Qur'ani zaka karanta, a'a wannan akan mimbari kake da zaka je ka rubuta Bismillahir rahmanir rahim, wannan kaza ce. A'a, Allah ya gafarta mala, na manta ne, ban san kai na rubutawa ba, da na ɗauka na rubuta ne a matsayin musulunci, to ban san kai nake rubutawa ba. Sai ka bashi, shi kuma na da hankali sai fassara ban san kai nake rubutawa ba. Kaga ban san kai nake rubuta, kai mulhidi ne, ban san baka da addini ba. Da na ɗauka wanda nake rubuta mai addini ne, kai kana koya min ilhadi ne, in bar Allah, in bar manzon Allah, in bar tsarin da musulunci ya zo da shi, in koma tsarin Adam, tsarin su Imru'ul Qais, tsarin su Antara. Ban san shi kake kira gare shi ba, amma ka yi haƙuri, ni musulmi ne, yi isa na haka, bari in rubuta irin taku. Sai ka rubuta masa, ka karɓo certificate ɗin, ka zo ka ajiye, tuna dai ba a liƙa shi a certificate ɗin. Sau daga nan wannan magana ko har littafi, akwai littafin da za ka ne an yi littafi ba bismillah gaba ɗaya littafi, sai dai sai kitabu kaza, littafin adab, littafin suna da Abdurrahman shehi eh kutuba. Haka nan doktor ba a masa bismillah littafi. Dan uwana ya zo ya gama doctorate degree sai ya zo same ni, ce malam, da gangan na rubuta alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ala alihi wa sahbihi wasallam tasliman kathira, sannan shiga cikin babi dokta kaman professor kaman biyar suka kewaye shi. Wannan ya daga ya haka da ɓangare, Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. هذا يدل على أنك عالم في المدينة جاهل عندنا. Wannan kai malamin binni ne mai karantarwa a masallaci, mu ko a wurinmu nan malamai jahili ne kai. Don haka aka yi aka wannan ije ya sako chapter, ije na sani da gangan na rubuta don tabbatar da dama haka ne. To haka ake zuwa ana karantawa, haka wanda suka yi karanta haka suke kallon mutane, duk abin da aka daga naƙadi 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 naƙadi. To har sallah ma za ga ana naƙadinta, har sallah ana naƙadinta. Wa fihi istihbabu ibtida'ul kutubi bil basmalati kamilatan wa taqdimul ismi fi awwali unwanil kitabi. Kamar yadda Annabi Sulaiman nan ya rubuta, kamar yadda Qur'ani ya tabbatar da shi a haka, shine ilimi.
Assalamu alaikum. Akramakallah, kamar shi takardar da ya ba da kamar daga wata gwamnati ne zuwa wata gwamnati.
Eh.
Kamar kai Za ka tura ma wani saƙo, tunda yanzu mafi yawa ana yi ta waya ko gaisuwa ko dai wani abu ya kama tsakanin kai da shi, za ka rubuta bismillah sannan sai saƙon daga baya.
Eh. Eh. Ƙwarai kuwa, sai ka sa bismillah. Sai ka ba ka gani ba, hatta annabi Hirakal, shugaban arna Romawa, da bismillah ya rubuta masa. A Kisra da bismillah ya rubuta masa. Kawai sa bismillah ka san ka kan kayan ka.
Sarki, sarki.
Eh? Sarkin Hirakal.
Na ce sarki
Eh, Hirakal shine ai sarkin arna Hirakal.
na ce annabi.
Arna na ce ko baka ji sosai. Sarkin arna nake nufi, shugaban arna Rom. Aya ta 32 zuwa 33. Famin hazmiha wa aqaliha an jama'at kibara daulatiha wa rijali mamlakatiha. Yana daga cikin himmata, wato ita ma dai ita ce, sai dai ina gaba da gabanta. Walaysa dhakaru kal unsa. Famin hazmiha, daga cikin himmanta, wa aqaliha, da hankalinta, an jama'at kibara daulatiha, nan ta taro manya-manyan daular, wa rijali mamlakatiha, da mayaƙan gwamnatinta. Wa qalat ya ayyuhal mala'u aftuni fi amri. Domin wannan abu ne wanda za a iya mitin a kansa, domin fauka ilmuhum wa fauka quwwatihim. Maganan tafi ƙarfin, ba magana ce wanda aka sani ba, wanda ake yi yau da kullum. Tunda dama in za a yi mitin sai inda wani abu ya taso ya gagara. Ai kaga dubi mitin ɗin annabi guda biyu manya-manya. Na farko dai an fita da nufin za a yi gama da 'yan kasuwa. Labari ya tabbata 'yan kasuwa sun kewaye, yanzu runduna ce. Tun farko a gida ya ce 'yan kasuwa ne, amma yanzu ta ɓaci, abu ya juye lokaci guda runduna ce. Jama'a mai ake gani nan ne aka tattaro mayaka shugabanni, su ne wanda aka yi mitin ɗin da su, da ba da mutanen gari ba. Ba a mitin da kai ba ka da kowa ƙarƙashin ka. In dai aka ce za a yi mitin da kai, to an san kana da mutum sama da dubu kaza kwance, suna maganuwa da magananka, suna fushi da fushinka, suna yarda da yardarka, to shi ne za a mitin da kai. Amma ba ku ɗaukan wanda cikin waɗanda za su ba da shawara bai da kowa tare da shi, bai iya kawo muku mutum 100. In misali yanzu aka ce za a yi kwamiti, to duk ɗan kwamitin da za a iya zaɓensa ɗan kwamiti, to zai iya kawo mutum 100 masu ba da 100,000. Ya mai littafi? Ai an yi samu wasu ƴan kwamiti. Wannan ai a ce ma a daɗa za ta a rage su, a bar su 11 ɗin, an yi wuturi. Kowanne ɗaya daga cikinsu zai banda nashi zai kawo masu 100,000. Banda nashi 100,000 zai kawo masu 100,000. Kaga 101,000. A kai duk wane mutum? Ku taya ni lissafi. Ina mai min lissafi? Eh? 1,100,100. 1,100,100. Kai mai lissafi na gani.
Wai su masu kawo malam ba su kawo 100,000 ɗari ɗarin ko kuwa?
Alhaji Garba, abin da shi ɗan kwamiti kafin a ɗauke shi yana da 100,000 kuma zai zo da mutum masu 100,000 ɗari.
Zai ba da dubu ɗari shi. Mutum 100. Yauwa, miliyan 10 da 100,000.
Eh?
Miliyan 10 da dubu ɗari.
Yawwa, miliyan 10. Ah, da 100,000. To ku lissafi ma ya aka kawo kuɗin.
Da 100,000.
10,100,100. Wannan ya dace a sa shi kwamiti. Ya dace a ɗauke shi wakili. Wannan shi ne ɗan kwamiti. Sannan ɗayan ma haka, ɗayan ma haka, a samu guda 11 sun isa kasu yawa. To shi kuma miliyan 10.
Za a samu 101 malam.
Eh?
Za a samu miliyan 101.
Miliyan 101.
Inda sun kai su 10 ne.
Miliyan 101. Ta ai kaga ba laifi, ai tun daga nan an ji wa aiki rauni.
To yanzu ku yi shawara. Kowa ya ba da shawara ya za a yi. Amma bayan wa'annan sun fito. Duk shawara ka kawo, za a ji shawara ka. Daga nan kaga ai a fara neman taimako. Sai ce to kowa ya kawo nashi. Lokacin. Amma kawai kana da labari, ka san inda kuɗin suke, ka san garin da kuɗin yake, a wannan ba mu gane ba. Zanna kawai baka san komai ba. Ko magana ko tambaya bai kamata ba ka kai tambaya ba. Ka koma nan da aka je bakin aiki ka zo ka ce daga nan za a kwashe zuwa haka, eh ce to amma fara ta ina za a fara wannan an neme ka. Amma ba wurin mitin ba. Me za ka fita? Me za ka kawo? Sai in mu ba mu haka, ai can ina jin haka suke. Ba mu san yan ta'aliki dai su fara shigo mana ne. Amma banda ba da haka ba, ko ni ma na san a can ba in kaga an ce wane wane, to ko ina da amfani a cikin jama'a. Kuma yana da masu amfani a ƙasan shi. In yayi magana ba shakka irin waɗannan, wannan mafi ƙaranci akwai wanda zai zo da nunki. Amma wannan ƙaranci kana da irin waɗannan. To mun saka ɗan kwamiti. Amma ba ga bar mu mu ta tai kawai. Saboda haka nan kaga dai ita ma bata ɗauko kare da doki ya zama mai abun nan ba. A'a, manya-manyan ƙasa na farko dai rijalu daula kibar daulati. Na biyu rijalu mamlakati ha. Sannan da ta haɗa ta ce to ya ayyuhal mala'u aftuni fi amri. Kaga wannan in suka ce a yaƙi a yaƙi. In suka ce ka ai ka ai. In suka ce kaza ka ai, hatta idan mutum bai magana ba ciki a taɓa shi. Ai akhbiruni ma za nujibuhu bihi. Ku ban labari me zan ba shi amsa. Wa hal nadkhulu tahta ta'atihi wa nanqadu am madha naf'al. Tunda a sarari ya bullo shi. Shin mun shiga ƙarƙashin ɗa'ansa mu yi masa ɗa'a? Kuna ga musallama masa? Mu yi ɗa'a amma za naf'al. Tunda dai ku ne masu abu. Ma kuntu qati'atan amran hatta tashhadu. Ban zan mai zartar da lamari irin wa'innan manyan lamurra ba sai kun halarta. Ai ma kuntu mustabiddatan bi amrin duna ra'ayikum wa mashuratikum. Ban zan mai kama karya in zartar da lamari ba tare da shawaranku ba da ainihin umarninku ba. Shi kenan nan wurin mitin kenan. Ta zo an zauna an gabatar ga ajandan mitin ɗin. Kalu nahnu ulu quwwati wa ulu ba'sin shadidi. Haka majalisa ta rinjaye. Ta ce ai wannan ma menene da jin kanshi kanshi a cikin kalmomin can akwai fada. To ai mu kuma abota fada ne. Wa ulu ba'sin shadidi. Kaga irin wani nau'in ƙarfafa gwiwa da suka yi mata. In aratti alaihi qawlahu, in aratti ko in radatti alaihi qawlahu, in kika maida masa da maganarsa, walam yadkhuli fi ta'atihi. Ko walam tadkhuli fi ta'atihi, ba ta shiga cikin da'ansa ba, wannan yayi fa inna aqwiya. Mu ƙarfafa ne alal qitali. Saki jikinki kawai ki maida masa ba za a je ba. Mu aqwiya. Mun yi tanadi, mun yi tanadi, sai a haɗa da Hausan yara. Jikinmu ma ƙaiƙayi yake. Faka'annahum malu ila hadha ar-ra'yi alladhi law tamma. Kai ka ce sun karkata zuwa ga wannan ra'ayi alladhi law tamma, da ya cika, da an zartar, lakana fihi dimaru. A afwan, zan maimaita wannan. Faka'annahum malu ila hadha ar-ra'yi alladhi law tamma. Kai ka ce sun karkata ga wannan ra'ayin ayi fada, wanda kuwa Da wannan ya cika, la kana fihi dimaruhum, da ya zama rushewansu kawai. Tunda ga abu ma an musu irin wani abu kafin masu za abin na suna nan, ga tsaro, ga menene, aka zo aka ɗauki kujerar sarki. Ai iyaka tsokana ke, iyaka tsokana. Dama mayaka in sun kai mayaka suna da irin wannan tsokana. Ashe ba daga Annabi Sulaiman kai aka ɗauko kujerar kafin su. Kujerar da sarkin ke sarauniya ke zama an ɗauke. To kuna ina da an ga dama za ya ɗauke sarauniya. Wai kaga akwai wata hikaya ce lokacin da ana faɗa tsakanin Turawa da Salahuddin. An yi faɗa, an yi faɗa, sai aka tsaya irin za a ɗan huta ɗin nan. Kawai sojan Salahuddin ne saboda tsokana sai suka laɓaɓa da daddare suka shiga cikin runduna suka sato ɗan jinjiri. Suka ɗauko jinjiri. Hayya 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 hayya. Mace ta tashi tana kuka, jiya an kashe mata miji, yau an ce an ɗauke ɗan jinjiri. Sai shugaban ta ce, ke ki kwantar da hankalinka, ba mai ɗaukan jinjiri na sai sojan Salahuddin. Je wajen su ki ci a baki ɗanki. Bai kashe mata balle yaro. Shaida ga maki. Ai Salahuddin bai kashe mata shi, bai kashe balle yara. Ina zuwa kawai ta keto aka tare ta take ta bata yadda ba sai ta ga shugaban su. Sai ga ta gaban Salahuddin. Jiya an kashe min mai gidana, sannan kuma yaran ka sun je sun ɗauko min yaro na. Sai ka yi. Duk inda yaro yake akwai wanda ya ɗauko jinjiri kawo shi. Mun tuna sai gashi. Shi kenan aka ba ta ɗa. Ta rungume ɗan nan, ta so shi, ta yadda shi, ta shayar da shi, murna ya ishe ta. Can cikin wanda suke kurkuku sai ya leko. Ina cewa wance, wance, inda za su ɗaga ta ga miji. Lawa ne an ce an kashe ka. Shi ma sai aka taya buɗo shi. Aka buɗo shi. Aka haɗa su. Aka ce je ki an baki shi shi ma. Kuna iya tafiya. Sai ta ce kai, ina za mu je mu bar waɗannan bayin Allah? Jama'an mu maƙaryata, jama'an mu azzalumai, ni dai na musulunta. Shi ma ya musulunta, shi kenan kawai suka shiga gari abunsu. To nan dai magana nuna mutane ku ba komai ne ba. Lakana fihi dimaruhum walakinnahum aidan lam yastaqirru alaihi. Su ma dai ba su yadda da wannan ra'ayi ba a yi faɗa. Bal qalu wal amru ilayki. Lamari na gare ki. Ai ar-ra'ayu ma ra'aiti. Ra'ayi abun da kika gani, shawara abun da kai shawara. Kaga nan suna da cikakkiyar da'a ga gwamnatinsu. La'allahum bi aqliha wa hasmiha wa nusiha lahum li ilmihim da kai ku. Saboda suna da ilimin kwakwalwanta, sun yaba da hankalinta da himmanta da kuma adalcinta, nushiha lahum, don tana nuna musu so, tana adalci gare su. Fanzuri nazara fikirin wa tadabburin, ki duba irin dubi na tunani. Ma za ta amurina al'amur dai ilaiki. Yau ga takarda ta burkuta ƙasa, takarda ce kawai. Aya ta 34 zuwa 35. Faƙalat lahum muqni'atan lahum an ra'ayihi. Nan tun da dama an kawo ra'ayi, in ka tashi sai ka yi bayani, ka yaba wa ra'ayin, ka gamsu da ra'ayin, amma inda wani abu da za ka saka sai ka saka. Nan ainihin ta ce wato shi kansa mitin ɗin, idan mai shugabantar mitin ɗin bai san kan mitin ɗin ba, ina iya wargaza mitin ɗin. Daga nan a haifar da gaddama, a haifar da kaza, a haifar da kaza. Amma aka samu masu hankali kuma tunanin iri ɗaya ne. Faƙalar lahum muqni'atan lahum, tana mai gamsar da su a ra'ayihim, daga ra'ayinsu. Wa mubayyinatan su'a maghibbatil qitali. Eh, To muqni'atan sakaranta gaba ɗaya ne.
Eh. Muqni'atan lahum bil uduli an ra'ayi.
To mu namu kuma ba haka ba. Namu yaya? An ra'ayi. Muqni'atan ainihin lahum an ra'ayi. Wannan duk zai ba da ma'ana guda ɗaya. Bil uduli an ra'ayi. Tana so ta bauɗe daga ra'ayi. Ai kaga shi mana ce an ra'ayi. Wa mubayyinatan su'a magibbatil qitali. Saboda ta sha yin yaƙi. Tunda aka ce shugaba ya san mushkilan faɗa. Aƙiban ainihin yaƙi. Tana musu bayanin haɗarin ba sakamakon yaƙi. Tana innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha. Masu mulki in sun shiga ƙasa sukan ɓata ta. Qatalan, idan aka bari kenan har aka yi wannan faɗa, har suka shigo garin, to kuwa za su ɓata garin. Qatalan wa asaran wa nahaban li amwaliha wa takhariban li diyariha. Kaga in aka ce an yi faɗa har aka koro dakarun nan nata suka ƙare, in yi shigo garin nan abun ba zai kyau ba. Domin za su ɓata garin da kashewa, za su ɓata garin da kakkame mutanen garin, za su ɓata garin da washe dukiyar garin. Wata khariban, za su rusa duk wani wuri mai kima lidiyariha. Waja'alu a izzata ahliha adilla, sukan sanya manyan mutanen ƙasan ɗin ƙanƙantattu. Ai ja'alu ru'asa as-sadata ashrafun nasi min al-adillina min al-ardhalina. Za su sanya shugabanni as-sadata masu girma, ashrafan nasi, masu daraja a cikin mutane, masu daraja, masu girma, masu mutunci, masu kima, min al-arzalina za a maishe su ƙanƙantattu. Ai fa hadha ra'ayun ghairu sadidi. Wannan tunani ne ba daidaitacce ba a ce aje a yaƙin kenan. Wa aidan banda ma wannan, falastu bi muti'atin lahu qabla al-ikhtibari. Yanzu dai kusan ta sallama ai masa da'a, kada a bari a yi faɗa. Shine kawai ainihin abin da ta yanke. Kowa ya gamsu. To kafin in bi shi, ba zan bi shi ba sai na jarraba shi tukuna, na tabbatar sarkin ne sosai. Falastu bi muti'atin lahu, ban kasance mai masa da'a ba qabla al-ikhtibari, kafin in gwada shi, wa irsali man yakshifu an ahwalihi, da tura wanda zai gano min matsayinsa da sirrinsa, wa ya tadabbaruha.
Wajen qabla al-ikhtiyari na sai ce ihtiyari.
Oh, iti menene? Naka nan ya zama daban fa.
Lastu bi muti'atin lahu
Lastu bi muti'atin lahu.
qabla al-ihtiyari.
Ya ikhtibari ne ya fi. Ihtiyali kawai ikhtibari nan ne. Nan kam ikhtibari. Nan saƙon da ke ciki banda kalmomin. Saƙon da ke ciki yanzu za ta bi shi, amma fa ba za ta bi shi kawai ba sai ta tura wanda zai gano mata haƙiƙanin lamarin, ta gwada shi, ta tabbatar da haka yake. Annabi ya yi gaskiya da ya ce fita anni salama wa fil ajala nadama. Idan an tashi za a yi abu, dole sai an yi ta tadabburi, an yi ta tadabburi ta inda an yi kaddare-kaddare, an yi ihtiyatatu, ko da za a tsallake abin da kuka yi tunani a kai zai zama da sauƙi a kan a shiga abu kwatsam ba a san menene ba. Domin ana iya a waye gari kila ma holoko ne, sai an shiga ku ga daga baya kun riga kun shiga hannunsu, ashe ma ba su kai ku ba. Yanzu ku su ku suna muku damƙa suka karara ya kutukuna. To da haka ƙwanda a yi irin sai dai ya za a yi.
Yadda za a yanzu tunanin duka gaba ɗaya ya koma sama. Ya za a yi a gano wannan ɗan taluki abin da yake faɗi haka yake? Kuma ma yaya yake? Ya ƙarfin mulkinsa? Tsuntsu dai aka gani. Yaya wanda jama'a ne ke ƙarƙashinsa? Wani irin ƙarfi yake da shi? Menene lamarinsa? Yaya harkarsa take? La budda a tura gwanaye su gano. Wahina idin nakunu ala basirati. Nan ne za mu kasance bisa basira min amrina. To saboda daga duk abun da kuma aka ɗauke shi da irin wannan sannu-sannu, ko da ƙananan abubuwa ka ɗauke su da irin wannan ihtiyatatu, to ko za ka ga lamarinka zai tuntsure, zai faɗi, amma da wuya ya fashe gaba ɗaya. Za ga Allah ya tsare maka shi tunda ittikhadul asbab ne.
Karamakallah. Su waɗannan jigajigai da aka tara, rijalud daula da
Aka tara. Mutane asharafud daula.
Eh, to su ba za su ga cewan ba a yi amfani da ra'ayinsu ba, zaman da aka yi da su bai da amfani ba?
Eh, gaskiya ne. Nan ba abu na ba sun ai mushkilan ne wannan. Kaga haza farqun bainana wa bainahum. Bambancin waɗanda suke tafiya da manufa da wanda suke tafiya da sai babu ananiya. Ai kaga shawarar da suka kawo gabaki ɗaya haka ta ɗauki shawarar ta ɗaga sama ta kifar da ita. Ko? Har kamar yadda wancan mai fito abin da haka ta kifar da ita. Amma a cikin su ba mutum ɗaya da miƙe, to in haka ne don me za a tara mu?
Mm.
Don me za a tara mu? Tun da tana da ra'ayi yadda abun nan, me isa za a tara mu? Gaskiya ne kayo hange. Ita kuwa ita ta san inda ɗaki ke yoyo. Kuma da ta tashi ai kaga da yake masu hankali take magana da su, sai da ta ce domin muskilan aƙiban yaƙin nan akwai haɗari. Ai kaga sai ta hango abun da ba su hango ba. Tunda a tunaninsu kawai sun juya sun kalli dakarunsu, sun kalli makamansu, sun kalli yawansu, sun kalli kaza ɗinsu. Ita kuma sai da ta kallo in aka karye fa, duk wannan kayan ya fashe fa, zai fa zama da matsala. Inda yadda za a yi ka a yi faɗan nan a yi shi. Sai dai ba za mu ba su kai kai tsaye ba. Sannan su kuma da yake Allah suke wa, ba wanda ya fita waje ce to ita in ta san kaza mu ba mu san kaza ba, me za ta ɗauki shawarar mu, me za ta ɗauki umarnin mu, ai ga kaza na, ai ga kaza na, su ce a tafau ba su yadda ba. Ƙarshen ta ma sai dai ka ga ana tunanin juyin mulki. An saba wa shugaba. Gaskiya ne tun a yan ƙananan abubuwa idan mutum ya ce maka a sayo kaza, ka a sayo kaza, sai wani ce a'a kaza ya fi ƙarfi a sayo kaza, da za ka ce a sayo kaza ɗin, to na farko nan ya kulle ka kenan. Kowa in ya baka shawara wai in an jima ya ga kana aiki da ita, baya yiwa haka. Gaskiya ne. Dole kai mai ba da shawara za ka zo ka faɗi shawararka ne, ga kaza ga kaza ga kaza, saboda har ma kana iya kare shawaranka idan ba a yi kaza ba, kana ga zai zama kaza, kana zai zama kaza, shine kaza shine kaza, shikenan, eh to je ka an ji. Kai kuma fa kada ka yi tunanin wannan ya faɗi shawara, ka faɗi abin da ke cikin zuciyarka. Sai dai kada ka ce za ka ci diddigen wancan. Ka ɗauko naka ka faɗi, ka ɗauko naka ka faɗi, wannan ya ɗauko ya faɗi, wannan ya ɗauko ya faɗi, a gama dukkan amma yadda abin da ke tare da mu. To gaba ɗaya dole ku koma shugaban sarki, yanzu dai ga abin da aka tattauna kuma sai abin da ka ce. Sai abin da ka ce. Alabashi daga nan sai abin da ka ce, kai kuma an ka tashi kai ma za ka shiga ka fita, tunda ba a sa shugaba haka wanda bai da ra'ayi. Dole shi ma ya shiga ya kandamo ya ɗauko ba, tunda dai yanzu wannan abubuwa ragaman na hannuna take, in ta ɓaci ni ne, in ta gyaru ni ne, ni Allah zai tambaya, ni Allah zai yi kaza, ina da matsayi daban sama da naku. Don haka nan ga kaza na gani, ga kaza na gani, kaza kuma za a yi ma dai kawai. Yanzu ba gani ba ne ba, aiki za a yi. Ni ba gani nake ba. Yanzu na zartar da kaza ne, na zartar da kaza. Duk mumini ko da ke ciki to zai ce sam'an wa ta'a. Duk za a juyo, duk yadda za a yi a cimma nasara, maganan shugaban nan ita za a bi. Kowa kawai zai bayar da rayuwarsa, wannan abin da shugaban ya zaɓa sai an ci nasara a kansa.
Idan ku aka samu munafukai, to shikenan matsala ta faru, kamar yadda annabi ya samu matsala. Ai kaga da annabi zai samu inda ya samu matsala a yaƙin Uhud. Ya zo ya nemi shawara. Mayaka matasa suka ce a fita kawai, a je a tare su. In suka zo cikin gari, ko da fin ƙarfin mu suka yi, za su yi mana tattaka, za a zo a yi mana wulaƙanci a gaban iyayenmu, a yi mana wulaƙanci a gaban matanmu. Yanzu a fita a tare su, a je kawai a yi kaza, a je kawai a yi kaza. Shikenan tsofaffi masu hankali suka ce tsofaffi tsofaffi suka ce a'a, mutanen nan kuma rabu da su, mu zauna a ciki, idan suka shigo mana mu yi faɗan kan titi. Shikenan aka tafi. To masu irin wannan ra'ayi kamar irin masu a tsare gida ne, mu ƙyale su a tsare gida. Sai in an tsare gida aka zo aka kewaye mu aka yi mana kifa ɗaya kwana fa. Sai annabi ce to shi ma dai ra'ayinsa yana tare da wayancan. Ya shiga da shi ma yana cikin a zauna din. Ya shiga gida kawai ya fito da uniform. Za a fita yaƙi. Sai aka je aka dinga samun matasa ce kun gani kun sa annabi ya sa uniform. Shi ma fa ba ra'ayinsa ba ne ba. Masu wancan ra'ayin suna amfani da wancan ra'ayin. Ka san mugaye kullum badalan an zartas. Maimakon su bar magana ta wuce sai suka tafi kun gani gashi nan kun zo kun janyo annabi ya bi ra'ayinku ya je ya sanyo uniform gashi nan ya fita shi ma baya so ko kuka yi masa dole. Ga wayannan masharranta ne. Shi annabi ai da hankalinsa. Ya ga wancan ra'ayin yayi yanzu a fita. Badalan su wa'innan masu wancan ra'ayi kafin su ce kawai a fita, a fita ɗin shine nasara. A bi abin da ya ɗin. Sai suka koma suna cin diddige. Sai su samu wannan matashi mai kunya su ce masa kai ka gani kun zugo annabi. Annabi ma baya son fita fa. Gashi sai ya saka uniform. Su je su samu wa'incan haka. Gaba ɗaya jikin matasa yayi lakwaf. Suka dawo suka samu annabi, ya Rasulullahi, mun yadda da abin da ka yadda da shi. Gaskiya mu dai mun faɗi dai gashi nan mun ga ka sa uniform kuma an ce zuciyarka ta ɓaci a kanmu. Gaskiya a koma abinaka mun janye daga nan. Ce a'a, ai ba a haka yara. Annabin Allah bai taɓa sa uniform ba ya cire shi bai faɗa ba. Ai an gama. To su wa'innan munafukan ɗin masu irin wannan abin har filin yaƙin suka fito suka biyo annabi. Wajen su kimanin 300 a 1000 suka kwashi 300. Da aka zo arna sun fara sauka, an fara gobe, an fara tsatsara suwane kaza suwane kaza. Kawai munafukin tsohon cikinsu ya miƙe ce za a ɗauki shawarar yara ba za a ɗauki shawarar mu ba, a kan me za mu kashe kanmu a nan? Ni ga tafiyata. Duk yaransa sai suka bi shi, sama da 300 suka bi shi. Kaga ita mutanenta ba irin wa'annan ne ba, kai ma ka yi tunani gaskiya. Wajen 300 a nan ba don Allah sai da Allah ya kawo ne agaji a wannan ɗan gaba sai da Allah ya kawo agaji. Lokacin jama'an annabi aka fusata, wa'annan ɗin nan da suka fita munafukan nan, don me za mu ba su su wuce, mu kashe su kawai tukuna. A fara faɗan da su. Wannan ce ina ruwanku da su tun da sai sun yi kaza, har aya yake ce kai ina ruwanku da su. Ku ji da abin da ke gabanku. Wayancan Allah ne fitar tsinannu ne. Allahu arkasahu. Shi isa aka kore su saboda dotti ne, Allah bai da su yi wa Allah aiki ba. Sai aka gagije. Allah ya taimake mu, matsiyata sun fita, matsiyata sun fita. Yanzu mu ne zalla. To haka, amma ka ga ita Bilkisu ba wanda a cikin su ce don me za ta canza ra'ayin. Gaskiya ne. Inna fi zalika la ibra. Saboda haka nan muna nan akan tunaninta, ta ce wa inni mursilatun ilaihim bi hadiyyati. Zan turo musu da kyauta. Fanadiratun bima yarji'ul mursal. Dama duk ɗan duniya da duniya ake kama shi. In ana son a gwada mutum, to yanzu nan kawai sai a san yadda za a turo masa hadiyya. Kaga hadiyya ba a ce kuɗi ba, ko? Hadiyya me yake so?
Ai kaga hadiyya yau sai a turo masa mata. Daga ɗalibanka za a zaɓa. A shirya da ita a biya ta. A biya ubanta a can, a biya menene ɗanta, za ta yi musu aikin da ita ba ta san ma ta yi aikin ba. Ubanta bai san ta yi aikin ba. Kai wane kasa ‘yarka a wurin wannan waliyin Allah kuma ta haƙura ta zauna a wurin. Ai ina son shi ma take yi. Duk komai an ɗauke mata. Za a turo mata kayan kwalliya, za a turo mata kayan. Kai ustazu, kana zaton ɗalibarka ce, ina ta zama ɗalibarka, da kariya ce da aka shiryo ta halaka ka. Kuma wannan magana sai dai ku ci gaba da roƙon Allah, mu ci gaba da roƙon Allah. Amma hatsarin hadiyya, hadiyya. Yanzu nan kaga yaro ko malami ko menene akan mace yana farfarwa, yarinya ƙarama sai ta kaɗa masa ainihin abin nan. Daga nan shikenan kafin a jima an yi haka, an yi haka, suka kifar da shi, suka gurfanar da shi. Ba shi kaɗai gurfana ba, makarantar mata gurfana. Sai dai kuma wata makaranta. Idan ƙungiya ce ta da'awa, sai dai wata ƙungiya. Wannan ta riga ta durƙusa, haka za ta zauna. Ita bata mutu ba, ita bata rayu ba. Amma dai ta yi wani abu na addini, ba wannan ƙungiyan ba, ba wannan makarantar ba, sai dai wata makaranta. Hadiyya. To, ballantana hadiyya ta kuɗin. Ballantana hadiyya ta muƙami. Kana nan ci gaba da harkokinka, amma za a sa sunanka inda za a sa sunanka, ba komai, ka ci gaba da harkokinka tun dai da akwai aikin da kake musu kuma kana biyan buƙata. Hanyoyi dai ga su nan la tu'addu wa la tuhsa. Karatun nan za ka iya buɗa shi, za ka iya tsuke shi ta inda zai sauka a kan kowa. Inni mursilatun ilaihim bi hadiyya. La nadri ay hadhihi al-hadiyya. Fanadhiratun bima yarji'ul mursal minhu. Daga gare shi in suka je me za su dawo da shi. Hal yastamirru ala ra'ayihi wa qawlihi, zai ci gaba akan kalmomin can da ya rubuta a baya masu ƙarfin can. Ko me suke cewa? Allah ta'alu alayya wa atuni muslimi. Duk wannan kyautan ma ina nan akai. Ko zai ɗan karyo ya ɗauka dai wayannan abu mutanen kirki ne, to yanzu ya gode, to yanzu kaza kaza, menene yake nema? Wancan kalman duka na wani abu ne da ake cewa ainihin wayon a ci ne kawai, an kori kare daga ɗinya. Am takhda'uhu al-hadiyya, ko wannan kyauta za ta ruɗe shi. Wa tubaddilu karaba fikrahu, za ta canza masa tunani. Abun hawa na iya canza ma tunani. Gidan kwana na iya canza ma tunani. Menene na iya canza ma ra'ayi. Ba ya samu mutum ya fara fa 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 ce ku ƙyale shi kawai, ba mu ga me yake so. Kai dan ɗinki ne sai taima ɗinki. A canza ma mota ne, mota ce mushkilar ka, yanzu na iya dinga canza ma mota. Sati, wata. Haba malam, kai ta hawa wannan kwararraɓaɓɓen mota sai ki ce Allah ya hore maka. Eh, wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Ko malam, haka kuka karantar da mu daidai ko da karanta ayan ma. Eh, fa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Akwai ana irin nan daidai kwanan can ya karanto min wannan ayan. Ya ce malaka a sake sani a kada a sake tafsiri da ni. Ce ba za a ƙara ba. Ayi amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Saboda haka nan kai ba ku da kuka karantar da mu wannan ba, ko haram ne yanzu? Ce a ai kuɗi na ce ba komai, ka je ka ɗauki wancan. Ka cika mun a hankali. Ajiye wannan ɗin. A shigar da ita ga nawa za ka cika. Shikenan. Kafin a jima sai ka ga in ba sa ba, idan ma kana jawabi kai suke kallo kayan da ka sa, ba maganan da kake suke ji ba. Shigar da kai suke kallo. Motar da ka zo da ita, ita suke kallo. Badalan a imfana da abin da kake nuna masu, su gyara rayuwarsu, su gyara tarbiyyarsu, su yi yunƙuri, su gyara al'ummansu, su gyara matasansu, maza da mata.
Yadda za su amfani addinin musulunci kafin ma su amfani kansu da kansu. Za ga babu wannan. Kafuwa ai an yi tari. Wa kaifa ahwaluhu wa junuduhu, ya rundunoninsa suke, yaya halinsa shi karan kansa yadda yake mulki. Na'am. Aya ta 36. Fa me yake da suna? Fa arsalat ilaihi bi hadiyati ma'a rajulin min uqala'i qaumiha wa dhawi ra'yi minhum. Nan take sai ta fa arsalat bi hadiyatin ilaihi, ta turo da kyauta, babbar kyauta, wannan haka aka batta ba san irinta ba. Ma'a rusuli, tare da jakadu, min uqala'i qaumiha, tunda zaɓe aka yi, duk wanda aka turo cikin wa'annan to yana cikin wa'anda ake ce masu ɗin nan masu kwasan duk abin da suka gani. Wa zawin ra'ayi minhum, masu kwakwalwan cikinsu. Falamma ja'a Sulaiman, lokacin da ainihin kyauta ya zuwa Sulaiman, falamma ja'a Sulaiman ai ja'a rusulu, yayin da manzannin nan suka jo Sulaiman bil adiyati, qala munkiran alaihi, da ya gansu ma ya fusata da kyautukansu da 'yan karikitansu da 'yan bayansu da 'yan menene rakwatan rakwatan ɗinsu, da ya gansu kawai ya yi hasala ya tunzura. Munkiran alaihim ma mutagayyizan ala adami ijabatin au abin da na ce muku ku kawo min kyauta ne, na ce fa ku zo min kuna musulmai, Allah ta'alu alayya wa atuni musulmi, shine za a tarkato min yan kuɗi, me zan yi da kuɗi? Mutumin da ke da Allah, ka tuna fa Allah ne mai baka kai, Allah ne ya tsaya maka, yaushe za ka kalli dukiyar wani? An cewa wani kai talaka ne, ya kamata ka kaza, cewa ce ma ni talaka ne, ni ba talaka ba ne ba, ni attajiri ne, babban mawadaci ne. Ya akai ka zama mawadaci? Ce to mai gidana shi ke da sama da ƙasa.
Subhanahu wa ta'ala.
Sai ya sani da ya sani talaka, mai gidana ne. To saboda kanan kai da kake da Allah, yaushe za ka yi karama murya aka abun duniya? Ha ba wuce nan. Saboda haka nan mutagayyizan ala adami ijabatihim, atumiddunani bimali fama atani Allahu khairun mimma atakum. Ni za ku daɗa wa dukiya? Ni za ku kawo wa dukiya? Abubuwan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bani khairun mimma atakum, ya fi abun da aka baku. Ai da kun zo kila sai dai ku ga abun da za a yi maku. Amma mu ba haraji muke nema ba, ba muna fada da ƙasa ne mu tara dukiya ba. A'a, muna ‘yanto mutane ne daga bautan shaiɗan su dawo bautan Allah. Falaisat taqa'u indi mawqi'a, kyauta ba ta da tasiri a wurina. Wala afrahu biha, bana murna da ita. Kada agnani Allahu anha, Allah ya wadata ni daga wannan duka. Wa akthara alayya ni'am, ya yawaita ni'imomi da ya gare ni. Bal antum bi hadiyatikum tafrahu, kuke murna da yan kyautukanku. Li hubbikum lid-dunya, saboda ku ne ke neman duniya, shi isa an ba ku duniya kuke yadda. Wa qillata ma bi aidikum, ƙarancin da ƙarancin abun da ke hannuwanku, bin nisbati lima atani Allah, in an kamanta shi da abun da Allah ta'ala ya bani. Thumma awsar rasula min ghairi kitabin lima ra'a min aqalihi wa annahu sayanqulu kalamahu ala wajhihi. Wato shi karan kansa kenan ya yaba da su, ya ga irin kallon su, tun da kaga mai ƙwaƙwalwa shi sai mai ƙwaƙwalwa. A ido ake gane mai ƙwaƙwalwa tun kafin yi magana. Daga ido da kallon shi kawai idan mutum mutum ne zaka je kai wannan wata ajiya ce ajiye. Thumma awsar rasula, yi wasiya wa jakadan min gairi kitabin, ba littafi, ya faɗa masa da ka.
Lamma ra'a min aqalihi, lokacin da ya ga irin hankalinsa, tunda yana zuwa shi ma sai ya mutsa su. Wa annahu sayanqulu kalamahu, zai iya isar da saƙonsa ala wajhihi. Faqala irji ilayhi. Ka koma gare su, ai bi hadiyatika, da kyautarka. Ka san kyauta ka riga ka gama karɓanta kuma shikenan. Zo ka koma da kayanka. Falana'tiyannahum bi junudin la qibala lahum. Za mu zo musu da rundunan da ba za su iya taratta ba. Ai la taqata lahum. Ba suna na hana wani quwwatin ba. Fa ai kuwa za su gani. Ke biha. Wala nukhrijannahum minha adilla. Mun fidda su daga cikin garin nan a kankance, wa hum sagirun, suna wulakance. Faraja'a ilaihim. Ya koma gare su, jakadan kenan, wa abalagahum ma qala Sulaiman. Ya faɗa musu abin da Sulaimanu ya faɗi da abin da ya gani. Wannan fa shine aljawabu ma tara. Wa tajahhazu lil masiri ila Sulaiman, aka yi shirye-shiryen tafiya zuwa wurin Sulaiman. To nan kila za mu zauna yanzu, jakada ya zo ya koma. E can garin me ake shiri? Nan kuma Annabi Sulaimanu me yake shiri? Can mata me take shiri? Alabashi sai gobe mun ji yaya aka me ya gudana, tunda yanzu ba za ku bani sauran lokacin ba. Daidai da ina bin ku lokaci. Ko? Ko sauran lokaci na nake bin ku da kwana. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.